Story time. Yau na ta saki mara a gaba ba don komai ba saboda wata magana, wasu maganganu da nake son mu tattauna da ku. Na yi tafiya, akwai abin da ya shige min duhu ko kuma ma ya tarwatsa min lissafi. Na je ƙasashe da yawa, na ga yadda ake wulaƙanta Najeriya. Wato na fuskanci cewa matsalar Najeriya kamar wasu matsaloli ne guda uku. Zan ba ku labarin ɗaya daga ciki wanda ni akan kaina ya faru. Matsalolinmu shugabanninmu. Abu na biyu, yahoo yahoo kudu. Abu na uku, Fulani. Abin da ya sa ban sa Fulani a farko ba saboda Fulani a iya Najeriya suka tsaya. Duk iskancin da suke yi ba su taɓa tsallakowa Dubai ko Saudiya ko ina ko Turai sun tafi sun je sun yi kidnapping ba. Amma hakan ba shi yake nuna cewa abin da suka aikata ba abu ba ne mai kyau. Ni wani abubuwan da ya faru da nake son tattauna a kai, wato abu ne wanda ya faru a kan kaina wannan. A kan kaina. Bayan rufe kamfani na da kamar wata 6 haka. So akwai wasu ɓarayi na gwamnati wanda suna ɗaya daga abin da ya taɓarɓara Najeriya da arzikin Najeriya. Wallahi babu abin da ake a Najeriya sai waƙa cika tashi. Bayan rufe kamfanin nan nawa, tun da suka lura cewa ai wannan kamfanin an juya kuɗi, a magana ake ta billions ba miliyan ba. To wannan sai ya sa suka koma gefe. Sai suka yi zaton ko ina mu'amala da irin waɗannan mutanen ɓarayin gwamnati. Kawai sai aka fara kawo min hari. Ina wani maganar na tsallaka na koma wani. Na fuskanci ƙalubale a wata shiga Saudiya da nai. Kawai don na ce daga Lagos na taso. In kun ga abin da aka haska ni sai da suka yi min. Ba komai ba, mutuncin ya riga ya gama zubewa a ƙasa. Sannan Dubai da zan shigo daga Saudiya na nemi biza na shigo. Wallahi a airport ba wanda ya ce min kawo bizarki. A nan airport na Dubai za ku yi mamaki, ba wanda ya ce ina bizarki. Ballantana ma a je ga magana wani bincike ko kuma wani abu makamancin wannan. To duk ku share wannan, irin yadda mu muka zama muka mai da kanmu ƙasƙantattu kenan. Zan ba ku labarin abin da ya faru da ni. Abin da ya faru bayan rufe kamfani na. Bayan hankalin ɓarayin ya dawo kaina. Sai ina kwance wata rana a Lagos, ina kwance akan gadona kawai sai ga wani bawan Allah ya kira ni. Ya ta turo min message kala kala, don Allah ina son magana da ke, don Allah ina son magana da ke. Sai na ce okay. Kawai yana kira na sai na ɗauka. Ina ɗauka muka fara magana da shi. Shi ne wane wane. Sai na ce to ya aka yi? Yadda kike harkar nan ta arziki, ake harkar business nan, da Allah akwai kuɗi. Ba zan ɓoye miki ba, gaskiya sata kuɗin muka yi. Da ni da wanci. Yana kiran sunanta na san sunan kamar fitaccen family ne. Wance wane. To sai na ce a na san dai 'yar uwarta wance. Ya ce eh, 'yar uwarta ce. A yanzu haka sun saci kuɗin na Najeriya, wallahi in aka faɗi adadin ku kanku ba ku san me za a iya yi da wannan kuɗin ba. Saboda da wannan kuɗin da jikokinsa da 'ya'yan jikokinsa da kowa da kowa nasa ba za su iya cinye wannan kuɗin ba. Bayan ya gaya min, na ce okay, ban katse shi ba. To ya kamata mu haɗu kaza kaza. Na ce ba matsala. Zan zo Kano kuma zan je Abuja. Na je Abuja zan ma magana. Ya ce baya shiga Abuja saboda ya tabbatar za a iya kama shi. Da haka ya ma bar Najeriya, yana ko Senegal ne? To yanzu shi sai dai mu haɗu a Kaduna. Don Kano ma ba zai zo Kano ba. Na ce to babu matsala, mu kuma za mu zo Kano. In muka zo Kano za mu yi maka waya sai mu haɗu. Bayan an yi wannan kawai sai na kira waya na gaya wa barista, Barista Abdulaziz yana nan da ransa ya san an yi. Sai kuma na gaya wa ex husband ɗina, na ce masa kaji kaji ga abubuwan da suke faruwa lokacin muna tare. Bayan na yi musu bayani, barista ya ce bari na san me za mu. Sai ya invite ɗin ɗan uwansa, ɗan uwansa soja ne babba a nan Kaduna. Sai ya invite ɗinsa, shi ma ya invite ɗin abokin, suka taho da bindigoginsu a aljihu.
Kwata-kwata mu muna nan za mu yi meeting, shi bai san me muke shirya ba mu ba. Bayan mun zauna mun tattauna da shi, yake gaya min shi fa gashi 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 gashi. Na ce to bari in gaya ma gaskiya. Na ce magana da zan gaya ma shine a je a dawo da kuɗin nan, saboda in aka dawo da su at least mutane za su amfana, a talaka zai amfana, kuma kuɗin da 'yan Najeriya ne daman, to su ma za su amfana. Da haka ya kamata a dawo da kuɗin. Shi so yake in karɓi kuɗin ko da ba zan ba shi riba ba, ya samu mafaka. A lokacin da na ba shi amanna, magana ake ta daloli biliyan kaza, kuma suna Dubai kuɗin. Kuɗin a nan suke Dubai. Kawai yana neman wanda za a samu haɗin kai, wanda ya saba harkokin arziki, a yi amfani da akawun ɗinsa, duk abin da za a yi a yi a gama. Na nuna masa, na ce to ban san zancen ba kwata-kwata, ni wannan ba za a yi ta da ni ba. Na ce amma na yadda in ka dawo da kuɗin, in har ka ɗauko su ka dawo da su, amma ba sa hannu na, yadda ka kai ban sani ba, haka za ka dawo da su ba tare da na sani ba. Amma in ka ce ga su, ni na san da hanyar da za a yi talaka su amfana. Kuma wannan na yi ne ni yayin haka saboda na san a dawo da kuɗin Najeriya, amfana da kuɗin ya fi a ce kuɗin suna Dubai, da in ma ya mutu ba wanda ya san inda kuɗin suke. Ya fa zo neat neat da katuwan motarsa baka haka da waye-waye suka faka. Dama mu muka samu ma belu ɗin, saboda ba zai yiwu su su gayyace mu gurin su mu je ba, ba mu san ko su waye ba ma kai tsaye da farko, ba dan ya kira sunansa ba. To wayannan irin abubuwan shine suke banna suke yaƙi da shi ciki da waje. Abin da yasa kai tsaye na kira sunan ki banna, saboda a yanzu dai ban ga wanda yake yaƙi da irin wayannan abubuwan ba irin wannan bawan Allah. Muna buƙatar irin suki banna miliyan sau miliyan a Najeriya kafin ta gyaru. Muna buƙatar shugabanni marasa kunya, marasa tsoro. Wannan ba wai talla zan wa wani ba, amma irin su Kwankwaso aka nemo zakakwarai irinsu, to su ne za su iya canja Najeriya. In ba haka ba, tsofaffi su hau sauka, matasa su hau. Ba iyakan shi kaɗai ne ya kira ni da irin wannan ba, amma bidiyon ya yi tsayi da yawa. Zan sake yin wani bidiyon na matar gwamna da ta kira ni da yadda muka ɗebe da ita. Waɗanda duk in dai aka yi min irin wannan invitation ɗin, in zan je ba ni kaɗai nake tafiya ba. Don wanda aka yi min na matar gwamnan ta zo muka haɗu da ita, ita ma akan dalolin, da ex husband dina da Muhammadu, duk wanda ya san ni ya san kamfani na ya san Muhammadu manaja da Muhammadu, mu uku kenan, mu uku muka je wurin. Amma dai labari yana nan dogo. Akwai ana wadaƙa a Najeriya, an rusa Najeriya, an taɓarɓara Najeriya. Duk inda kuka je ba mutunci. Najeriya babu wani mutunci, babu wani sauran mutunci, ba mu da mutunci a idon mutane. Yanzu kuna kallo, sorry, in kana neman mutunci ba za ka yi ta yawo da fasfon ɗin Najeriya ba. Wallahi tallahi, tsakani da Allah, Najeriya yanzu gashi nan wai Ghana sun fara wai Najeriya must go. Za ku tuna abin da muka yi musu a shekarun baya na Ghana must go? To shine yanzu yake faruwa. Zan dawo zan ba ci gaba da baku labarin mutanen da suka kakkawo min gwawura akan tsari na kuɗaɗen al'umma, kuma akan a haɗu da ni a yi, wanda ba wani kaɗai nake zuwa ba. Duk waɗanda na kira muku sunan suna nan a raye. Abubuwan da suke faruwa kenan. Ina fatan dai Allah ya mana magani kawai, Allah ya mana magani. Amma zan baku labarin yadda muka wanye da matar gwamna ita ma insha Allah.